Baka daban. Maita wani abu ne na tsafi. Kambun baka wani abu ne Allah yake sawa a jikin bayinsa, shi bawo ma bai san yana da shi ba. Zai yi kana da shi, zai yi kana da shi, zai yi ina da shi, ni ma ban sani ba. Wani zai ta kashe mutane, shi bai sani kashe mutane ba ma. Wani zai sanadiyar bakinsa mutane su ta faɗa bala'i, bai sani ba shi ma, inda ya sani mai yawa ba zai yi ba. To ita kuma maita intentionally ake yin ta, zuwa ake a siya, a sa mutum jinya, ya yi ta rashin lafiya, a cutar da shi don biyan wata buƙata ta duniya. Sai ya ce ainin da kuma kamun baka da ido, bismillahi da sunan Allah, Allahu yashfika, Allah ya baka lafiya ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace to wannan ce mala'ika addu'ar da mala'ika Jibril ya min, manzo Allah ya ce gashi na samu lafiya, da aka murke ta. Bismillahi arqika min kulli shay'in yu'dhika min hasadi kulli hasidin wa ainin, bismillahi Allahu yashfika. Idan ka je mara lafiya ana so ka mishi wannan addu'ar. Akwai wata riwaya daban, ita ma tana cikin Musnad na Imam Ahmad da hadisi na 2137. Dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min abdin muslimin ya'udu maridan, mazala ya ce ba za a taɓa samun wani musulmi ya je duba wani ɗan uwan shi musulmi bayi da lafiya ba, lam yahdur ajaluhu, wanda wannan mara lafiyan in dai matuƙar ajalinsa bai yi ba, in dai kwanan shi bai ƙare ba, ka je duba shi, fa yaqul, sai ka ce sab'a marratin, ka faɗa sau bakwai, as'alullah al'azim rabbal arshil karim an yashfiyaka. In dai ka faɗi na addu'a sau bakwai, Allah madauki sarki mazala ya ce illa ufiya, face albarkacin addu'ar kan Allah ya bashi lafiya. As'alullah al'azim rabbal arshil karim an yashfiyaka. In dai kai wannan addu'a sau bakwai mara lafiya, Allah zai bashi lafiya. Ana so wani lokaci ka ɗaura hannunka a jikinsa ka ce as'alullah al'azim rabbul arshil karim an yashfiyaka, as'alullah al'azim rabbul arshil karim an yashfiyaka. Ka masa wannan addu'a sau bakwai, in dai jinyan nan ba ta ajali bace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ikon Allah zai warke. Mun gane wannan? Sannan akwai ta riwaya daban tana ma cikin Sahih Muslim daga Uthman.